Kwamba mazan Libya, duƙa in kashe ka ba ya sa ka mutu, sai dai ka wahala. Ina nan zaune a Tarabulus, ban rasa ci ba, ban rasa sha ba, kuma ban rasa ɗan abin da zan tura wa iyali su kashe gararin gabansu ba. Daga nan sai na sanya wa kaina ƙyashin cewa har yanzu buge-buge nake yi, don haka ban sami dahir ba. Sai na yi ta ƙoƙari na ga ko Rigimatu za ta taimaka mini, amma sai ta ƙi. Da na ga haka sai na shirya yadda zan sulale in koma wurin da ake haƙar zinari, amma ba Manjo Arba'a ba. Domin a can ne da na je na ji ba daɗi, da ƙyar aka zaro ni daga ramin da ya auka mini. Na shirya tsaf na yi ta neman kuɗi, kuɗi suka ƙi zuwa. Da na ga haka sai na fara neman giddam. Na samu aka ɗauko ni aka kawo ni Bani Walid, garin lalatattu. Na yi 'yan buga-bugana na 'yan kwanaki, amma kuɗi ba su zo ba. Don haka sai na sake wani shirin na neman giddam. Na samu aka yi ma wani Shibani magana, da ƙyar ya amsa. Shi kuma ya yi tashi ne da dabbobinsa da amalolinsa guda biyu za su dawo Guduwa. Na ce ba damuwa, na biyo shi muka rankafo. Muna zuwa Birek Chad sai zance ya sauya. Direban da aka haɗo mu da shi ya ce sam ba zai wuce da ni ba. Na sa aka yi ta rarrashinsa, aka yi ta masa Arabiya, ana ba shi haƙuri kan ya wuce da ni. Ya ce atafau ba wannan zance, an ce da soja don Allah. Dole na sauka daga wannan mota cikin baƙin ciki, ina kallo suka wuce, ni kuma na kama dawara cikin wannan mutane marasa kirki. Na samu aka nuna min wurin da Hausawa suke, na zauna nan tare da su. Na yi kwana 2 ina mahatta, na kwantar da hankalina a garin, na yi ta tara kuɗin da zan wuce, ina kuma neman giddam na mota da zan wuce gaba don ban daddara ba, ka san ni da son banza. Na ƙi tuntuɓar kowa a gida, na bar su cikin zulumi, na ce kowa ya ji a jikinsa. Haka kuma na yi iya ƙoƙarina domin in ga Rigimatu, amma ta ƙi bayyana, ashe tsiya ta shirya mini ban sani ba. Abin da kake faɗi kullum addu'arka. Ina nan zaune ga kuɗi ba su samu yadda ake so ba, sai kuma ga aiki ya zo, aka ce za a je tsintar dutse a Guduwa. Na ce da ni ciki. Aka kwashe mu sai gonan wani Balarabe mai ɗan karen daɗin baki. Da za mu zo ya ce da mu akwai komai na aiki, amma da muka zo sai muka isko babu makatura. Muka yi ta jira a kawo, ko da aka kawo sai aka kawo wata ƙatuwa, kuma in aka zuba mata kaya ba ta zubarwa, ku ne za ku bi ku zubar da duwatsu. Balaraben ya ce daruri ne sai an cika makaturan ƙwarai, kuma dinar 40 zai bayar a kowace makatura. Da jan haka mu 12 ne, amma sai mutum 5 suka yi battar. Ni dai na ce ina nan, nan wuni nan kwana ƙwarƙwata ta je kan mai kora, don ba kuɗi a hannuna, domin da muka zo Buwaba, 'yan Buwaba sun ƙwace mini komai nawa, saboda haka dole na tsaya a yi aikin in ɗan sami abin da na samu. Watanmu guda muna tsintar dutse, tun ƙarfe 7 na safe muke fara tsintar, sai 12 rana muke sauka. Mu ɗan ci abinci, mu ɗan huta, masu yin sallah su yi, marasa sallah kuma wasu su sha taba sigari, wasu kuma su sha taba wiwi. Sai kuma a ce a koma aiki kamar wasu bayi. Idan aka duƙa har magariba, haka za mu dawo a gajiye kamar ba za a yi aiki gobe ba, jiki ya yi tsami. Haka muka yi ta aiki ba dare ba rana, idan mun tara dutse makatura ta zo a kwashe. Kwananmu 30 muna abu ɗaya, amma da Balaraben ya zo sai ya mana rinto. Makatura kusan 65 muka fitar, amma da ya zo sai ya daburta abin, ya ce ba mu cika makaturan ba, kuma abin da muka fitar bai yarda sun kai 60 ba, ƙarya ce. Ya duba ya ce 33 ne ya gani, kuma ba mu cika makaturan, don haka in muna so ya biya mu sai mun ƙaƙƙara ko kuma Duk makatura uku a lissafa su a matsayin makatura biyu. Ni dai na ce ya lissafa ko nawa ne ya biya. Sauran abokan aiki suka ce a'a, za mu ƙara, amma da suka natsu sai suka fahimce ni, suka ba da kai bori ya hau. Ya lissafa kuɗi kusan dinar 3,000 ya ba mu. Da ya tashi tsiya sai ya ce mun ci abinci na 1,500. Wanda ya fi ƙarfinka sai ya mare ka da hannunka. Muka ce ya ba mu abin da yake namu. Muka yi 'yan gunaguni muka raba, kowa ya sami ɗan abin da ya samu. Da muka ga 'yan kuɗi a hannunmu sai shawara ta sauya. Aka fara tunanin yadda za a ci gaba da aiki ko a gudu. Na ce a shaida wa Balaraben za mu ci gaba da aiki amma ba mu da abinci. Ya ce ba matsala. Ya je ya siyo mana abinci ya kawo na kusan dinar 450. Na ce alhamdulillahi, an ce da makaho za ka gani. Na ce da sauran abokan aiki battal, duk suka amince. Cikin dare muka kwashe kayayyakin nan sai guduwa, muka samu wani batakare mai dafa abinci muka karyar masa, ya ba mu abin da ya samu. Muka yi gaba. Na ce to a yayyafe kowa ya ta kansa. Ni dai ban kwana a nan ba domin na san garin Guduwa kuma na san garin Murzuk, don haka a Murzuk na kwana. Da gari ya waye na shiga cikin 'yan gari na yi ta aiki, yau a cuce ni gobe a biya ni. Na yi kamar mako 2 a Murzuk ina ta saduwa da abokai ina kuma ɗan taɓa aiki.